Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri. Kamar kullum, yau ma na sake zuwa muku ne da wani ɗan takaitaccen labarin soyayya. Wannan labarin ba ku taɓa jin irinsa ba, kuma ba mu taɓa kawo muku irinsa a cikin wannan tasha tamu ba. Ku kasance tare da mu domin jin wannan wani irin labari ne wanda na tabbatar ba ku taɓa jinsa ba, kuma ba a taɓa muku irinsa a cikin wannan tasha tamu ba. Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, ku danna mana subscribing, ku danna alaman ƙararrawa. Na gode. Za mu shiga cikin labarin kai tsaye. Wannan dai labarin soyayya ne da yake cike da abubuwan al'ajabi da kuma ban mamaki, wanda za ka yi tunanin anya haka zai iya faruwa? To ta ma za a yi haka ya faru? Abin mamaki ne matuƙa a irin wannan zamani da muke ciki na waya da kuma social media da hanyoyin sada zumunta suka yi sauƙi, a ce mutum ya ɗebi tsawon lokaci ba tare da ya ga masoyiyarsa wacce yake jin zai iya mutuwa a kanta ba. Haka za ita ma ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da sun tuntuɓi junansu ko sun ji a wani hali suke ciki ba. Na san na sa ku a cikin kokwanto, to me ya jawo? Ku biyo ni cikin wannan labarin domin jin me ya faru har suka ɗauki tsawon lokaci ba tare da sun gana da junansu, gani ko ji ko saƙon message ko kuma kira a waya ba. Akwai wani bawan Allah da ko da yaushe a rayuwarsa bai da burin ya wuce ya ga yayi nasara, kuma yana tsoron faɗuwa a cikin rayuwarsa. Tsoron da yake yi na faɗuwa da kuma gazawa yake hana shi yin wasu abubuwa da dama a cikin rayuwarsa, ciki har da soyayya. Ko da yaushe yana da burin yin nasara, hakan ya sa duk lokacin da ya ga wata budurwar da ta masa a zuciyarsa yake jin ɗarɗar ne ya je ya ce mata yana son ta, kada ya gaza ta ce bai mata ba ko kuma bai yi daidai da zaɓinta ba. Hakan ya sa yake riƙe abunsa a cikin zuciyarsa. Kwance tashi Allah ya kai shi wani lokaci da ya yi wani balaguro zuwa wani gari domin cin kasuwanni irin na ƙauye wanda ake yi a wasu sassan jihohi na arewacin Najeriya. Ya je shi da niyyar cin kasuwa. Ana ta kasuwa wata ran, wani lokaci bayan wasu sa'o'i can yamma lis ta fara yi, sai ya hango wata yarinya kyakkyawar gaske wanda baran iya misalta muku irin kyan da yarinyar take da shi ba. Bayan ya kalli wannan yarinyar ne zuciyarsa ta basa ƙwarin gwiwa akan ya je ya same ta. Sai da ya fara tafiya sai ya ji kar ya je shi ta dizga shi ko kuma ta basar da shi a cikin jama'a. Ya dawo ya zauna. Ya dawo ya zauna, sai zuciyarsa take ƙara raya masa. To yanzu da ka zauna nan kam a haka kake tunanin za ka yi nasara? Duk abin da ka fara yi ya kamata ka ƙarisa shi. Sai ya tashi cikin ƙwarin gwiwa ya tafi. Ya je shi ya tinkare ta. To akwai hayaniya irin na cikin kasuwa. Da ya same ta ya mata magana ba ta jin shi sosai. Sai ya ciro wayansa ya ce gashi ta sa masa numbanta domin in ya koma gida ko kuma anjima in hayaniyan kasuwa ya ragu zai kira ta, akwai maganan da za su yi. Cikin ikon Allah da kuma sauƙin kai da fara'a a bakin wannan budurwan, ta karɓi wayansa ta sa masa numbanta. Bayan ya karɓo numbanta ya dawo, sai yake rayawa a zuciyarsa. Ashe dama haka ne? Duk abin da kake tunani wani lokacin ba shi ba ne yake kasancewa. Na yi tunani yadda na ga yarinyar nan tana da kyau, za ta yi jin kai, za ta yi girman kai, amma kuma sai gashi abun bai kasance haka ba. Kenan haka ne yake faruwa da ni a rayuwa? A koda yaushe ina so in yi nasara, abubuwan suna ƙi, zan gwada. Cikin ikon Allah ya sake gwada wani abu na harkar kasuwancinsu. Allah ya taimake shi ya ba shi nasara a kai. Bayan ya koma gida, suka ci gaba da waya da ita kamar dama can sun saba sun san juna. Suna cikin waya ana soyayya kwana ɗaya kwana biyu. Rannan sai ta buƙaci da ya zo shi garinsu domin ita tana wancan garin da ya je shi cin kasuwan ƙauyen ne. Ta buƙaci da ya je shi garinsu domin su gana, tana son ganinsa.
Cikin ikon Allah, yana da zuwa kasuwa a ranar na wani gari, ya sake cancelling ɗin zuwa kasuwansa saboda dai kawai ya je ya ganta. Ya kashe zuwa kasuwansa ya je shi ya ganta. Bayan ya kashe zuwa kasuwansa ya je shi garin nasu da yammaci. Ya kira layinta sau ɗaya, sau biyu, har zuwa sau biyar ba tare da ta ɗauki wayansa ba. Shi da abokinsa suka je su, abokinsa yake ce masa, ko dai yarinyar nan ƙarya take maka, tana so ta wahalar da kai ne. Ya ce ba za ta yi haka ba. Yana cike da ƙwarin gwiwa a zuciyarsa. Kun san me ya faru? Bayan 'yan mintuna kaɗan suna tsaye suna tunanin to yanzu su koma ne, kuma gaskiya in suka koma ba ta kyauta musu ba. Yana tunanin a zuciyarsa yanzu da wani fiska abokinsa zai kalle sa. Ya sa shi ya bar duk abin da yake yi sun taho garin wasu. Gashi wanda suka zo domin ta masu ta kiran layinta yana shiga kuma ba tare da ta ɗauka ba. Daga ƙarshe har busy ma take danna musu. Ana cikin haka sai ga kiranta ya shigo wayansa. Cikin farin ciki ya ɗauka tamkar ransa bai ɓaci a baya ba. Yana ɗaukar wayan ya ce mata, mun zo tun ɗazu muna tsaye a bakin hanya, sai kiranki nake yi, na kasa gane kwatancen da kika mana, na manta suna anguwan da kika faɗa mana. Ta ce masa, wallahi kun zo daidai lokacin mamana kuma jikinta ya tashi, ba ta da lafiya, za mu kai ta asibiti. Yanzu haka ma mun tafi muna hanyar asibiti, in mun isa zan kwatanta ma asibitin duk yanda ake ciki, sai ka zo ka same ni. Ya ji wani iri a ransa domin bai taɓa samun farin cikinta ba a yau. Amma hakan ya daure ya ce mata ba damuwa. Cikin bayan wasu 'yan mintuna kaɗan sai ga kiranta ya sake shigowa. Ta ce musu ga asibitin da suke, ta musu kwatance, shi da abokinsa suka je su wannan asibitin. Bayan sun je su wannan asibitin, an rubuta magani a cikin clinic, sun fito da niyyar saya, ba su iso bakin pharmacy ba ma sai ga yayanta ya zo shi, ya ce an sake rubuta wani magani. Suka ƙarisa pharmacy aka rubuta magani, aka yi bill, aka tura account number za a turo kuɗi. Kafin yayanta ya ɗauki magani ya koma cikin asibiti, aka samu mahaifiyar nata Allah ya mata rasuwa. To amma kasancewan 'yan uwanta ba sa so ita ta san cewa maman natan ya rasu, domin ita ne ƙarama a gaban maman nasu kuma akwai shakuwa a tsakaninsu sosai. Sai suka mata hikima suka ɗauke ta suka mai da ita gida ba tare da sun faɗa mata abin da yake faruwa ba. Suka karɓi wayanta a hannunsu. Bayan sun dawo su kuma suna jiran su a bakin pharmacy. Bayan yayan nata ya dawo sai yake ce musu, to fa ga abin da ya faru, mahaifiyarmu Allah ya mata rasuwa. Suka yi masa jaje suka tafi dukansu jikinsu a sanyaye. Bayan ya dawo gida, yana kan hanya take kiransa a waya. Yana tunanin to in ya ɗauka me zai ce mata, tunda yayanta ya ce masa sun mai da ita gida ne ba sa so ta sani, kar kuma ya ɗauka ta fara jin mutuwar mahaifiyarta a bakinsa. Ya ce bari ya bari, bai ɗau wayanta ba. Sai can bayan kimanin awa 2 ya rubuta message na ta'aziyya ya tura mata. Ta sake kiransa bayan message ɗin ya shiga, duk da haka bai ɗauki wayanta ba. Sai washe gari da safe ya sake kiran layinta, kafin nan kuma layin a kashe. Yana so zai je shi ta'aziyyar mahaifiyar natan domin yana so ya samu sallar jana'iza. Cikin ikon Allah ba su samu zuwa sallar jana'izar ba, kuma a haɗuwan da suka yi na farko da ita ba wai a gidansu suka haɗu ba, bai san gidansu ba, domin ta masa kwatancen asibiti ne. Kwatancen da ta masa na farko na unguwansu ya manta sunan anguwan, kun ga kenan bai iya zuwa gidansu ba. Haka ya zauna ya wuni yana tunanin ya za a iya haɗu da ita, ko dai ya je shi ya ta bin layuka ne a cikin gari, kuma layukan da yawa, ta ina zai fara. Can da yamma sai ga kiranta a waya. Ta ce masa ta kashe wayanta ne ba caji kuma bata kai caji ba. Suka gaisa ya mata ta'aziyya. Bayan sun gaisa yake ce mata ya so ya zo shi ta'aziyya amma kuma Allah bai yi ba. Ya ta kiran layinta domin ta masa kwatancin gidan amma baya shiga. Ta ce masa ba damuwa, ba sai ya zo ba. Ya ce mata a'a, ya kamata ya zo. Ta ce masa to shikenan, gobe ya zo shi. Washe gari ta masa kwatance ya zo shi suka gaisa. Bayan sun gaisa ya fito ta rako shi, suna tahowa take ba shi labarin cewa 'Yan uwanta sun yanke shawarin za su ɗauke ta su mai da ita gaban babban yayansu, domin yanzu mahaifiyarsu ta rasu. Sai ya dukkanai ne wanda suke matan babanta ne kawai a gidan, kuma suna tunanin ita ne ƙarama a cikinsu, za ta sha wahala. Hakan ya sa suka yanke shawarin za su kai ta gaban babban yayansu. Bayan kwana 4 da yin haka, suna yin waya tamkar ma ba a taɓa mata mutuwa ba, domin tana da tawakkali a zuciyanta sosai. Ta manta da komai, sun ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suke yi. Kullum dai fatansa shine Allah ya sa maganar da ake cewa na ɗauke ta ta koma wani gari ba gaskiya ba ne. Cikin ikon Allah suna waya da safe, ta ce masa to fa maganan tafiyanta ya tabbata, domin yayanta ya ce mata an jima ƙarfe 11 za su tafi kuma za ta bi shi bayan an gama sadakan uku, kwana na 4 da rasuwar mahaifiyanta, yayan nata zai koma garin da yake. Jikinsa ya yi sanyi, ya rasa me zai ce mata. Ya ce mata, amma wannan da gaske kike yi? Ta ce babu maganan wasa, kuma ya tabbatar min idan har na tafi zai karɓi wayana, domin baya son yawan waya da samari ko kuma waya ta hana ni yin karatu. In na koma can karatu na zan sa a gaba, kawai zai karɓi wayana. Ya ce mata, to yanzu ya za a yi idan kika je ki mu ringa waya da ke? Ta ce kai kam kar ka damu, na haddace numban ka kuma zan kira ka a duk lokacin da na je ni. Ya ce a'a, ya kamata ki bani wani makama wanda ko ke baki kira ni ba zan iya kiran ki. Yanzu garin da zai kai ki, garin da za ku koma wani gari ne kuma me sunan anguwan? Ta ce masa Ngurore, can kusa da Yola, amma ban san sunan anguwan ba. Kai kam kar ka damu, insha Allahu muna isa zan karɓa wayan matarsa in kira ka da shi. Sai mata shi bai yarda da wannan al'amarin ba. Ta ce kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, ba ni na ce maka zan kira ka ba. Bayan sun yi haka suka yi bankwana irin ta masoya, da zimmar kafin su tafin zai sake kiranta. Can bayan minti 30 ya sake kiranta, ta ce suna nan suna ta shiri, tabbas maganar tafiya ta tabbata. Jikinsa ya yi sanyi, ya rasa me zai ce mata. Ce mata to Allah ya tsare, Allah ya tabbatar, amma ni har yanzu hankalina bai kwanta ba a ce kin tafi babu wani wanda zan iya kira in tabbatar da cewa ga inda kike, ga kuma yanayin da kike, ga halin da kike ciki, kuma ya za a yi mu rinƙa waya da ke. Ta ce masa kar ka damu, na faɗa maka ko baka yarda da ni ba ne. Suka ɗan yi wasa irin na masoya a tsakaninsu. Suka kashe. Bayan ya kashe waya, can bayan minti 30 again ya sake kira. Bayan ya kira ya ji wayan tana ringing amma kuma ba a ɗauka ba. Ya sake kira, ba a ɗauka ba. Sai da ya kira wajen sau huɗu ba a ɗauka ba. A na biyar da ya kira sai aka ɗauka. Da aka ɗauka sai ya ji muryar namiji. Sai ya ce a lalle yayanta ne. Ko magana bai yi ba, da ya ji muryar namiji ne sai ya kashe wayan. Sai bacin ya kashe wayan kuma sai yake cewa to me yasa zan ji tsoro? Ba da iskanci nake neman ta ba, ina son ta ne zan aure ta. Ya kamata yayan nata ma ya san da ni. Sai ya sake kira sai ba a ɗauka ba. A taƙaice sai da ya kwana 2 yana kiran wannan layin ba a ɗauka ba. Ita kuma ba ta kira shi ba. Ya kuke tunanin me ya hana ta kiransa, kuma me yasa wayanta yana shiga ba ta ɗauka? Me ya tunaninku? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Ku kasance da mu a gobe domin ci gaban wannan labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin a rinƙa sanar da ku da zaran mun ɗaura sababbin bidiyon mu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, za kuma ka iya rubuta mana comment ɗinka a wajen comment section domin bayyana mana ra'ayinka akan wannan bidiyon. Ƙorafi ko kuma cin gyara, ƙofar mu a buɗe take, za ku iya rubuta mana shi a comment section. Wannan bidiyon an yi shi ne domin ku, domin samar muku da farin ciki mai ɗorewa. Gode.